A cikin shirin namu na wannan lokaci za a ji mu ɗauke da shirin zauren VOA tare da Madina Dauda, inda a wannan makon shirin zai ɗora ne daga inda ya tsaya a makon da ya gabata a kan abubuwan da nahiyar Afirka suke ganin za ta amfana a wannan dawowa ta mulkin shugaban Amurka Donald Trump karo na biyu. Muna kuma tafe da shirin amsoshin tambayoyinku tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba. To amma da farko sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Jagoran juyin juya halin musulunci na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce ya yi watsi da matakin da Amurka ta ɗauka na tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu, saboda za a yi amfani da shi ne da nufin ƙaƙaba takunkumi kan makaman nukiliya na Iran da tasirinsa a yankin. Da yake magana da wata gungun jami'ai a ranar Asabar, Khamenei bai bayyana sunan Amurka ba, amma ya ce gwamnati mai cin zarafi ta dage a yunkurinta na yin tattaunawa. Kalaman na Khamenei sun zo ne kwana guda bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya amince da aikewa da wasiƙa ga Khamenei na neman sabuwar yarjejeniya da Tehran don daƙile shirinta na nukiliya da ke ci gaba cikin sauri da kuma maye gurbin yarjejeniyar nukiliya da ya janye da Amurka daga cikin wa'adinsa na farko a karagar mulki. Shugaban Amurka Donald Trump ya faɗi jiya Juma'a cewa Kanada ta kwashe shekaru tana kwarar Amurka da haraji kan katako da kayayyakin kiwo, tare da yin barazanar sanya haraji kan Kanada tun daga ranar Juma'a. Da yake magana da manema labarai a ofishin Oval, Trump ya ce gagarumin haraji Kanada ke sanya wa kayayyakin kiwo da katako na Amurka ya sa Amurka ta kasa sayar da kayayyakinta a Kanada. Ya ce sai dai idan Kanada ta amince ta yi watsi da su, to zai sanya wa Kanada irin wannan harajin. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne Trump ya jinkirta tsawon makonni 4 kan sabon harajinsa na kashi 25 cikin 100 kan galibin kayayyakin da Mexico da Kanada ke fitarwa zuwa Amurka. Ya ce ya jinkirta harajin Mexico ne bayan ya ji kai tsaye daga bakin shugabar Mexico Claudia Sheinbaum, wadda ta ce gwamnatin ta taimaka wajen daƙile kwararar bakin haure da kuma muguwar ƙwayar opioid zuwa cikin Amurka. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Dubban mata ne suka gudanar da zanga-zanga a titunan biranen ƙasar Turkiyya a yau Asabar domin tuna da ranar mata ta duniya, inda suke nuni da adawa da rashin daidaito da cin zarafin mata. A ɓangaren Asiya na Istanbul, mata sun saurari jawabai da raye-raye da waƙe-waƙe a lokacin bazara, yayin da ɗimbin 'yan sanda ke kula da su. Jama'a a Diyarbakir, birni mafi girma a kudu maso gabashin Turkiyya da ke da rinjayen Kurdawa, sun gudanar da bukukuwan samun zaman lafiya da yarjejeniyar tsagaita wuta da mayaƙan Kurdawa suka sanar a makon jiya. Masu suka dai na zargin gwamnatin shugaba Recep Tayyip Erdogan da sanya ido akan takunkumin da aka yi wa mata da kuma rashin yin abin da ya dace wajen magance cin zarafin mata. Daga ƙarshe, ɗalibai mata sun gudanar da bikin ranar mata ta duniya a ƙasar Sabiya, inda suka jagoranci zanga-zanga adawa da cin zarafin da rashawa tare da aiki da saƙo na nuna rashin amincewa da cin zarafin mata a ƙasar. Ɗaliban jami'o'i a ƙasar Sabiya ne ke jagorantar zanga-zangar yau da kullum a titunan ƙasar da aka fara tun bayan riftawar wani gini a watan Nuwamba a wata tashar jirgin ƙasa da ke birnin Novi Sad da ke arewacin ƙasar, inda mutane 15 suka mutu. Mutane da yawa a Sabiya sun yi imanin cewa katafaren ginin ya faɗo ne saboda rashin aikin gyare-gyare da cin hanci da rashawa da gwamnati ke yi. Zanga-zangar ta zama ƙalubale ga gwamnatin shugaba Aleksandar Vucic mai yawan jama'a.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama a saurari shirin zauren VOA.
Muna muku maraba da shigowa zauren VOA. Har yanzu muna jihar Maraɗi ta ƙasar Nijar, inda wakilinmu Mansur Sani da shi da manyan baƙinsa suke tafka muhawara Kan yadda ƙasashen Afirka za su amfana daga zaɓen Donald Trump a matsayin shugaban ƙasar Amurka a karo na biyu. Ai sauraro lafiya.
Ba irin sauran shugabannin Amurka ba ne da in sun faɗa kamar zai ɗauki lokaci kafin su aiwatar. In kuma ya goyi bayan haka nan, kuma za a ga sauyi, za a goyi bayan haka nan nan take, ba zai kamar munahurci ba wanda kamar sauran sai su yi gamin alaman sun goyi bayan wannan takwarkin. Amma ala kulli halin, Afirka kamata ta haɗa kanta. Tunda tunkaran irin wannan sai Afirka ita ma ta zama ɗaya, ta zama kamar yadda ake so. Wani lokaci shugabanninmu suka yi wannan nazarin a yi kasuwa ɗaya ta Afirka, wadda ita ma Afirka za ta zo da ƙarhinta. To matsalar da muke samu har yanzu muna rarrabe rarraben kawuna kan waɗansu harkar siyasa, domin abin matsalar mu na Afirka biyu ne.
Ko wasu kuɗi waɗanda za a iya ajiyewa ko za a iya kashewa ko ina a Afirka.
Shi in ana harkar kasuwanci ko ana harkar tsaro, kamata ya a hudda waɗansu abubuwan son rai na mulki da wani salon mulki da wani tsari kai ya shiga ciki. Yanzu ƙasashe suna iya hulɗa na soji don su tsare kansu, domin abin da ya taɓa ka zai taɓa ɗan uwanka. Kenan ku hudda wannan harkar tsarin mulkin ku da sauran ku, ku haɗa kanku ku yi aiki. Harkar kasuwanci ma haka nan, domin samayyar Nigeria shine samayyar Niger, samayyar Niger shine na Nigeria. Kenan ana iya maida harkar mulki daban, a yi harkar a yi hulɗa ta ci gaba ta kasuwanci.
A yi hulɗa ta ci gaba.
To in dai Afirka ba mu hudda irin wannan son ran ba, nan mu haɗa komi tare, sai ka ga in kuna da matsalar siyasa komi ya shiga ciki, kun sa komi ciki, babu ma ina kwana tsakaninku, al'ummanku kuna neman ku haɗa su, to zai zama matsala mu samu kaman jin daɗin ma'amala da Amurka ta Trump. Amma in mun samu kaga harkan tsaro, kaga harkan kasuwanci, mun raba shi da harkan manuhohin mulki da siyasar kasashenmu, domin kowace ƙasa tana da incin kamar a na nazari ta zaɓi salon mulkin da ke gyara ta. Wannan bai kamata bai zama wata matsala ga wata ƙasa. Amma kuma ko wata ƙasa ta ga wannan matsala ne, bai kamata bai shahi harkan tsaro da harkan kasuwancin ƙasashen.
Laminu Gwanda.
Kamar yadda Nazum Ibrahim ya ɗauko zance ɓangaren haɗin kai, ƙungiyar ECOWAS, ƙungiyar IAS na ɗaya daga cikin wasu ƙungiyoyi da za a iya kira a Afirka waɗanda kusan za a iya cewa ba a fahimtar juna, kuma kowa ya bi tashi alƙibla, duk da yake Niger, Mali, Burkina Faso sun yi nasu ɓangare da kuma su waɗancan. Har yanzu dai waɗannan ƙasashen da ake magana suna ma'amala da kuɗaɗen Amurka, dala Amurka, wadda har yanzu tana da daraja a faɗin duniya a ko'ina saboda irin tasirinta. Shin kamar yadda Nazum ya ce, kana tunanin wannan rabuwar kanin zai ci gaba da haifar da mai ido?
To, shi rabo kai na ƙungiya wani abu ne daban. Dama dai an ce sarki goma zamani goma. Magana ce ta tsarin shugabannin da ke akai da kuma lokacin da suke akai da kuma lokacin da kila za su kau da sauransu. Kowane shugaba ya zo da manufashi. Idan ana magana kamar abu mai dorewa, wato ya danganta da yadda su talakawa suka karɓi abin. Amma har kullum ita ƙungiya dama ya kamata a ce aikin da take yi tana aiki na wakiltar 'yan ƙasa ko kuma ainihin waɗanda suka kasance cikin ita wannan ƙungiya. Misali, ƙungiya ta ƙasashe, to ya kamata a ce tana ma'amalantar wato 'yan ƙasar da take ciki, wato aiki ya zama dan su take yi. Ka fahimta? Yawa, saboda haka idan ya zamana kowace ƙungiya da tsarin ta, in ka ɗauki ita sai da yawo wadda dama ita ce tun can shekara aru aru da suka wuce, da kuma ita IS ta zo yanzu, idan ya zama da kowace akwai manufa, ai manufa ce ta ƙungiya. Ƙungiya kuma kamar suna ne, amma mi take iya yi ko kuma mi take yi a ƙasa wanda ya shahi mu'amala. In ka ɗauki kamar shige da fice, magana takardu, ko in ka ɗauki magana haraji na kasuwanci da sauransu, ai kaga wasu abubuwa ne wanda dole waɗannan ƙasashe, kamar da Nazum ya ce, wato akwai buƙatar cikakken haɗin kai. Bai kamata wasu abubuwa su shiga ciki ba, dan an zo an ce yanzu can da ana cikin sai da yawo, yanzu an ta an ce akwai IUS yanzu. To kenan bai kamata yawa wannan yawa tasirin wannan rabuwai da kuma wannan sabon ƙungiya ya zama ne ya shafi yancin talaka na mu'amala, yancin talaka na yin addini, na zirga-zirga, na kasuwanci.
a tsaurara matakai
Yawa, ya kamata kowanne daga cikin wannan kungiyoyi, tunda sun zama biyu, kowanne ya lura cewa ya samar da kanshi ne ba wai dan kashin kanshi ko dan kare muradun shugabanni, a'a, a yi abin.
Dan tabbatar da cewa 'yan ƙasa sun samu sauƙi, ta yadda kenan ko da wasu sabbin dokoki yanzu ita IS ta yi misali da fasfo da visa da sauransu abubuwa, to ya zama da cewa an ta sauƙaƙa mu'amala yadda ba za ta shahi ta 'yan ƙasa uku da ke cikinta ba. Ka fahimta? Ko da a ce za su yi wasu abubuwa don ta saba masa ya to ya zama ta saba masa ne a suna mahi yawanci, amma a zahiri ka gane dole ta yi abubuwan da zai daɗa ma 'yan ƙasa wajen mu'amala, domin dai ƙasa komin ƙarfinta in ma tana da shi komin ƙarfin tana buƙatar sauran ƙasashe domin ta mu'amala. Babu wanda ya rayu shi kadai. Wannan ko addini ya karanta da mu haka, mu'amala ake yi, sai dai ka san irin mu'amala da za ka yi ko tunda malamai suna ga mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai kaga an ce ko lokacin da ya mabar duniya akwai wasu kadarorin shi a wajen Yahudawa. Saboda haka kaga wasu abubuwa ne wanda ke nuna dole akwai buƙatar mu'amalantar juna. Saboda haka idan ya zama su waɗannan ƙungiyoyi da ake da su da sai da ta IS ta zo yanzu ba su samar da wani tsari da zai sauwaƙa ma 'yan ƙasashen su mu'amala da juna ba, to ba su da wani amfani. Bakin amfani sai zaman cewa an yi ba dan muradin shugabanni, tunda shugabanni har kullum za su zo su kauce ne, za su kau. Ko wannan hayaniyar da ake ta yi tsakanin talakawa, irin misali in ka ɗauke tsakanin Najeriya da Nijar, zaka ai wasu abubuwa ne wanda ya kamata su talakawan su lura cewa mu'amala wannan tasirin zamantakewar su kada su bari ya gurɓace. Tunda menene talakan kudancin Nijar da na arewacin Najeriya duka ɗaya ne, duka ɗaya ne, addini, al'ada da kuma zamantakewa, babu wani abu.
Duka magana guda ce.
Kana da ɗan uwa can, kana da mahaifi can ko kane ko wani wawa, shi ma yana da nan wurin. Saboda haka kenan har kullum ya zama cewa su talakan su lura shin wai dokokin da aka yi an yi su ne dan su ko kuwa an yi su ne dan kare muradun shugabanni. Wannan shi ne ya kamata su kan shugabannin kuma ya kamata can farko su lura da haka nan, kada su yi dokokin da zai zama kawai dan kare muradun su ne. To
Ƙarshe me saƙonka game da Donald Trump ko manufar mulkin shi ko wani abu haka?
fata na dai ya kasance wato dangantakar Amurka da ƙasashen Afirka ta inganta, tunda inda baki karkata dole can ya Wike su ba. Yaudarar kai ne ka ce wai baka da buƙatar ire-iren wannan manyan ƙasashe, a yaudarar kanka ne saboda Allah, domin ita a rayuwar duniya ai mai kaya shine ke da tasiri. Magana ta gaskiya, kamar yawa kenan mu muna da buƙatar su, suna da buƙatar mu, amma ya kamata mu lura cewa yadda suka yi amfani da wato dan abin da suke da in ma daga wajen suka sata amma suka gina kansu, ya zama mu sun zama su ne madubin mu yanzu.
Gaskiya.
Dole kenan muna buƙatar yanzu mu mu'amalanci juna yadda ma za mu mori wannan, mu sake dawo ba tsarin mu. Yawwa, wannan shine fatan da nake da ya kasance dole mu ko a samu kyakkyawar mu'amalar da zai zama da cewa ta amfani mu gaba ɗaya, tunda babu ko shakka in ka kalli ko na'urorin nan duk da muke aiki da su, ai duk daga wajen su ne. Ka gani to kaga kenan ko da a ce asalin tushen abin sinadarin daga wajen mu ne ko makamashin da aka hada, amma to amma yanzu tunda su suka yi dabarar suka samar da abu, su suke su kuma dawo mu da shi, to kaga kenan dole muna buƙatar mu'amalanci juna da mu da su a cikin tsari yadda za mu ma mu san ciwon kanmu zuwa gaba.
Daga can suke. Yanzu da sunansu abin yake. Gode. Kenan Maman Kabiru, me taka mahanga?
Sakona ga al'umma bisa kan abin da ya shahi manufofin Trump akan harkokin kafafe na sadarwa, mutane suna komantar sosai, kuma shi komantar kin nan ko ka yi shi da Hausa ko da wani harshe ne ana ganin shi, kuma mutane da dama suna gani, inda Ingilishi kai, inda Faransai kai, ya zamanto a ce komantar inda za ka yi a matsayinka na ɗan Afirka ya zamanto abu ne wanda zai kawo maslaha, abu ne wanda zai taimaka wa Afirka, abu ne wanda zai taimaka wa musulmi har ma da Kirista. Tunda in ka lura kamar abin da ke wakana Palestine, kan musulmin kan Kirista ba wanda ke jin daɗin wannan al'amurkan.
Kowa ya shafa.
Kenan idan za ka yi magana akan wannan, ya zamanto abu ne wanda za ka nema na kawo ƙarshen abin ko kawo sassaucin abin ko na neman Amurka ta sa hannu 100% na domin ganin an dakatar da harkoki wanda ba su kamata ba da ake yi a Afirka ko wasu ƙasashe na Larabawa haka.
Da waɗannan bayanai na Muhammad Kabiru za mu